Ga faifan bidiyon shugaban ƙasar Faransa na mulkin soja, wato Janar Abdurrahman Tchiani, inda yake waɗansu zarge-zarge, inda yake alakanta cewa kamar akwai wata ɓoyayya alaƙa tsakanin Najeriya da ainihin tsohuwar uwar gijiyarsu, wato ƙasar Faransa. Wato kamar akwai wata ƙullalliya da ake ƙullawa domin a ainihin cutar ko kuma a ainihin lahanta ma ainihin ta ƙasar Nijar lahani. Me za ka ce game da waɗannan zarge-zarge na shugaban ƙasar mulkin sojan Nijar?
To, ba da a ce zargi ba, domin shugaban kasa ne, yana da bayani na asiri na abubuwan da yake faruwa. Kuma na saurari bidiyon, bai zarge kowa ba, ya ayyana abin da yake faruwa. Ya kira wuraren da aka sa zongo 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 na 'yan ta'adda. Ya kira sunayen waɗansu wanda suke gwamnatin Najeriya, wanda sun san abin da yake faruwa kuma suna da hannu a ciki. Saboda haka ba zargi ba, ya yi bayani ne abin da ake yi da zai faru da Nijar kuma zai faru da Najeriya arewacin ƙasar nan. Saboda haka ba zargi ba ne. Idan zargi ne, ya muke jin shiru? Ana neman a kai awa 24 kenan zai mu ji gwamnatin Najeriya ta ce kun ba yaushe za su mai da martani.
Amma ai barista, ba da jima wannan ba ai ministan yada labaran Najeriya Muhammad Idris ai ya fito ya musanta, ya ce babu ƙanshin gaskiya a tattare da waɗannan kalamai da shi ainihin Janar Abdurrahman Tchiani ke yi.
Idan dai maganan gaskiya ne ake yi, wanda ya yi magana shugaban kasa ne. Menene yana shugaban ƙasar Najeriya mai mishi da martani? Ministan yada labaran Najeriya menene ya sani? Ai shi shugaban ƙasar Nijar, a kwanakin bayan ministan harkokin waje na Nijar ya cire jakadiyar Najeriya a Nijar, suka yi masa bayani akan wannan kulle kulle da ake yi. To saboda haka wannan shi minista na wasa labarai na Najeriya, ai su menene suka sani lokacin da ana shirin zanga-zanga a ƙasar nan? Ina ce sun fita sun ce wai yan ta'ada ne, sun ce kuma sun kama yan ta'ada sun kulle. Amma lokacin da suka bayana da yan ta'ada a kotu, mun gan ƙananan yan makaranta ne wanda suka diba arewa sun kawo su ne da shi da Ribadu suna kiran su yan ta'ada. To irin waɗannan mutane ne za su yi magana yadda mayan gwazoma ta ce ai haifuwa lafiya ta yi buki? Ai mayan gwazoma ta ce ai haifuwa lafiya, ai mutuwa kenan.
Barista, kamar yadda ne magana, me ya sanya ita gwamnatin Najeriya, wato shi shugaban mulkin sojin Nijar Janar Tchiani ya yi magana, ita ma gwamnatin Najeriya ta hito ta ba da nata bahasin? Me ya sanya kuke so ku fi gaskata ainihin gwamnatin Nijar fiye da gwamnatin Najeriya a cikin waɗannan kalaman?
Akwai tsari bisa ga dokokin duniya na diplomasiya, akwai matakai maganganu. Idan shugaban kasa da kansa ya fita ya yi magana, wanda zai mai da martani shine shugaban kasa. Domin shi shugaban ƙasar Najeriya shine zai iya karyata abubuwan da yake faɗa.
Shi ma ai wato barista, shi ma yanzu wannan ministan yaɗa labaran nan, ka san kaman wato abin da wasu za su ce ai ba zai yi gaban kanshi ba, sai ya tuntuɓi shugaban ƙasa, sai ya ƙara samun hujjoji daga ainihin shugaban ƙasa, sannan ya zo ya fita da wannan sanarwa.
Su waɗannan masu wasa labarai na shugaban ƙasar Najeriya ba su taba sun faɗa gaskiya ba. Yan farfaganda ne kawai dukansu a wajen an tara su, domin babu abin da suka faɗa a jiya ta zama gaskiya. Kuma su suna iya kama gaban kansu su yi irin wannan maganganu, shi yasa maganganunsu na karo da juna. Don haka ba wannan ma bai kai wanda zai mai da martani ga wannan maganan ba. In ma Najeriya tana so ta nuna cewa ita babban yaya ne, wanda ya kamata ma da an sa shi mai da martani mataimakin shugaban kasa, amma ba wai wani minista wanda ba mu san shekara da ya ga shugaban kasa ba zai fita ya ce wai shugaban kasa ya ke shi. Suna ganin shugaban kasa ne? Baka ji abin da Ndume ya faɗa ba? Su suna ganin shugaban kasa ne? Kawai ya fita yana neman a cewa yana aiki, ya ba da wannan bayani, bai san komai a kafin da ya faɗa ba. Zai karyata, in dai zai karyata, ya bai magana kan abubuwan da suka faɗa ba. An kira suna mai ba da shawara ma shugaban kasa akan tsaro. Ya kamata ya ɗauka wannan magana ya yi bayani a kai. An nuna wani daji wanda aka ce za a saukar da Lakurawa A tafkin Chadi. Ya yi bayani a kai. Duk abin da ya shafi mu ya kamata ya yi bayani a kai, amma ba wai zai fita ya cewa ya karyata ba. Wannan magana ba alheri ba ne.
Yanzu barista, masu azancin magana na cewa iyakar tsawo kai, me ya kamata a ce ita gwamnatin Najeriya ta yi domin ta wanke kanta daga ainihin waɗannan zarge-zarge da ainihin shugaban mulkin sojin Nijar, Janar Abdurrahman Tchiani, ya yi mata?
Akwai hanyoyin diplomasiya na magana. Nijar makwabciyar ƙasa ne nan da Najeriya. Kuma fitan shugaban ƙasar Nijar ya yi wannan magana ya nuna irin munin dangantaka da ke tsakanin Najeriya da Nijar. Saboda haka gwamnatin Najeriya a matsayin babban yaya wanda ta mai da kanta gurgun yaya, yanzu ƙananan ƙasashe sun fita yanzu daga cikin kawaya na ƙasashen Afirka ta Yamma. Iyayenmu sun ce maciji wanda ba yi da dafi ba, mata sai sun yi gammo da ita. To an yi gammo da Nigeria domin ta zama maciji ne wanda bai da dafi ba. Saboda haka idan dai tana nema ta wanke kanta, shugaban ƙasar Nigeria yana da hanyoyin diplomasiya wanda zai tuntube shugaban ƙasar Niger su fahimci junansu, sa'alin nan su guda biyu su da bayani akan abin da ya faru. Amma a yanzu haka ana kai ruwa ne rana, kuma tsakanin Nigeria da Niger ya nuna cewa a fuskan diplomasiya akwai tangarda.